Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na Abla Adnan wanda Amina Jamil Adam ta wallafa. Yanzu za mu tashi ne a part 4, a part 5. Da fatan masu sauraro za ku kasance tare da ni, sannan za ku yi sauraro lafiya. Tsaye Abla take cikin harabar hotel ɗin G&G Palace, tana tunanin ta ina za ta fara, don wannan shine karo na farko da ta zo hotel gurin wani a rayuwarta. Sai da kanta ta yi, kana ta ce, "Abla, za ki iya." Reception ta je ta sanar da shigarta kafin ta yi room 202, ɗakin da ya kama musu. Elevator ta shiga yadda zai kai ta floor ɗin da ɗakin yake. Inda ta shiga take ma na ciki kallon sani, wanda shi ma a kallo ɗaya gane ta, ɗin ba zai taɓa manta fuskar yarinya mara mutunci irin Abla ba. Tafa hannayenta biyu ta yi a lokacin da ta gano sa, ta ce, "Yaron baba, kai ne? Dama zan sake ganin ka." Ɓata rai Wasim yana mai ƙara tsanar ta. Dama ai tun kallon farko ya san 'yar iska ce, yau gashi ya tabbata, tun da yarinya dai mai tarbiyya ba za ta zo hotel da dare ba. Badin bai kula ta ba isa ta taɓa baki ta ce, "In ka kula ni baka tsoron Allah, kana wani fama da suit da uban daren nan kamar wani comrade. Ni ma da kaga na kula ka ba wai rashin aji ba ne, don na san ka ne, ni kuma bana share wanda na sani, musamman idan abu ya taɓa haɗa ni da shi." Jin abin da ta ce ne ya ƙara harzuƙa sa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sai an kula kashi yake ɗoyi. Kai ne kashin, kai ne ɗoyin. Kalla ni, kar ka kashe min dare na. So ka ji da kanka." Kafin ya ƙara faɗan wani abu, elevator ɗin ya tsaya a floor ɗin da za ta sauka, wanda ya yi daidai da wanda Wasim zai je. Cikin takunta na kasaita ta wuce ta gabansa. Shi bai ma san dalilin da ya sa ya kula ta ba, ya san definitely iskanci ya kawo ta hotel ɗin, don shi dama da ya wuya ya yi judging mutum wrongly. Bakin room 202 ta tsaya tana mai danna bell, tana mai wa Wasim da ke ƙoƙarin buɗe room 203 kallon banza. Sai da ya buɗe ƙofar kafin shi ma ya shiga, ya ce, "An dai yi asarar tarbiyya." Bai jira me za ta ce bai shiga, yana mai jin wani zafi hakanan kawai a cikin ransa, musamman da ya fara imagining abin da ta je next room. A rayuwarsa mace mara kamun kai ita ya fi tsana fiye da komai. Rashin aji kamun kai shine babban abin da ya haɗa sa da Kausar. Shin wane ne Wasim? Wasimuddin Hafiz Saraki shine sunansa. Wasim yaro ne a gurin Mai Martaba Hafiz Saraki, wanda shine sarkin Hausawa da ke cikin garin Ibadan. Sarki Hafiz Saraki mutumin Sokoto ne wanda yake jinin sarautar garin. Zama da ke kai mutum ko ina shine ya ɗauki Yarima Hafiz ya kai sa Ibadan, wanda ya yi sarautar sarkin Hausawan garin da kuma mukami na wakilin masarautar tasu ta Sokoto. Kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da shi ɗin ahalin sarauta ne, domin mulki da izzar yana nan tare da shi. Aurensa uku, Gimbiya Salima ita ce matarsa ta farko, wadda ita ya zo garin Ibadan. Auren zumunci aka musu domin ita ma ahalin sarautar ce. Yaran su huɗu tare Allah ya ɗauki abarsa a sanadin haihuwar Idris. Haihuwanta na fari ta haifi mace mai suna Azima, bayan shekaru 2 kuma aka samu Wasim, sai mai bi masa Nasrin, sai kuma ƙaramin ƙaninsa Idris. Matar Mai Martaba ta biyu kuma ita ce Hajja Rafi'at, wadda ya aure ta ne a nan cikin garin na Ibadan. Hajiya Rafi'at asalin Bayarabiyar garin Ibadan ce, domin a kallo ɗaya za ka shaida haka. Yaranta biyu da shi, Harun da Latifat. A rayuwar Hajiya Rafi'at babu wanda ta tsana a cikin masarautar irin Wasim, musamman idan ta kula da irin soyayyar da yake samu ga Mai Martaba. Ba ta jin Idris saboda shi yaro ɗan kimanin shekaru 16, haka zalika ba ta jin Azima da Nasirin saboda Azima ma ta tafi inda ta fi wayo, wato gidan mijinta. A cikin garin Lagos, Nasirin kuma ɗan lokaci ƙalilan take jira. Wasim ne kawai babban target ɗinta, a nata cewan Harun ɗinta kaɗai ya cancanci sarautar garin ba Wasim ba, saboda Harun ɗinta shine asalin wanda ya cancanta. Kamar wasa ta sako Wasim gaba, wata rashin lafiya da ya taɓa yi da ƙaranta. Ba ƙaramin dama ta bata ba, domin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ita ta kawo likitan da yake duba sa, musamman da ta ga Mai Martaba ya yarda da ita 100%. Da wannan daman ta yi amfani ta sa likita ya yi ta ba sa alluran da za su taɓa balance na lafiyar ƙwaƙwalwarsa, wanda ta ci nasara, domin Wasim sai da ya fara taɓuwa. Sosai abin ya fara daga fari kafin Azima ta zo, domin ba ta yarda da likitan da Hajiya Rafi'at ta kawo ba. Amma babu wanda ya isa ya tunkari Mai Martaba da maganar, don haka take duba su a hankali tana mai basa kulawa a matsayinta na babban likitan ƙwaƙwalwa, duk da kuwa abin ya taɓa sa da yawa. Watan ta guda tare da shi ta kana ta nemi ya bi ta su koma Lagos tare, amma mahaifin nasu ya ce bai lamunci ta ɗauke masa magaji ba a gabansa, ko me za ta yi ta yi, yana nan a gabansa. Haka nan ta wuce, amma takan aiko masa magunguna wanda ya zama cikin shan su.
Haka Mai Martaba ya ƙara ƙaro aure, inda ya auri Inyamura mai suna Halima a wata tafiya Kalaba da ya yi. Duka duka a yanzu shekarun Halima 4 da auren Mai Martaba, wanda har yanzu bata samu rabonta ba, kuma Rafi'at ta kasa fitar da ita, domin kuwa kowa da nasa tukkun. Wannan kenan. Bayan ringing doorbell ɗin Abla a karo na biyu, Honorable Lado ya buɗe mata ƙofa yana mai sake dashe bakinsa yana faɗin, "Sannu da zuwa ya abociyar kyau." Murmushi ta masa ta shiga ɗakin. Kare ma ɗakin ta yi, VIP room ne da zaka buƙaci komai da kake so a hotel. Zama ta yi akan stool gudun kar ta zauna akan kujera ya biyo ta. Zama ya yi bakin gado yana mai facing ɗinta kafin ya ce, "Har na fara cire ran zuwanki, ashe dai kina hanya." Bana cikin masu karya alkawari, haka zalika bana cikin masu barin abin da suka saka gaba. In dai na sa kaina guri ɗaya, to sai na kammala abin da na yi niyya. Nake jin daɗi. Abla ta faɗa tana mai jin rashin fargaba ko wani ɗar a zuciyarta, domin bata fito ba sai da ta shirya. Tsugunawa gaban ta yana mai son ɗora hannayensa kan ƙafarta. Ganin yunƙurinsa ya sa ta saurin miƙewa tana faɗin, "Ka kama ɗaki mai kyau, Honorable. Idan kuma ya tafi daidai na ji baka da wani flaws, kaga next time guest house ɗinka muka yi." Da saurinsa ya taso yana mai faɗin, "Akwai next time, abar ƙauna." Dariya ta sa ta ce, "Au, har na zama abar ƙauna, Hono? Kai dai kawai yau na ji daidai, zan baka mamakin da baka taɓa sha ba. Yanzu dai ni yunwa nake ji, ka san ko inji sai ya sha mai yake aikin da aka buƙace sa yayi. Sannan ina so na watsa ruwa mai ɗan zafi a jikina, amma a fara da abincin." Cikin zumuɗi ya kira ta faɗa abin da take son ci. Ba fi mintuna marasa yawa abincin ya zo. Fresh milk ɗin ya jawo tana mai faɗin, "Yauwa, kaga ga ma madara zan baka yanzu, ka shanye min kofi uku ka ƙara kuzari." Lashe bakinsa yana mai faɗin, "Har da ni? To bari ki ga na ɗan kama ruwa. Idan duka goran zaki ce na shanye yau, zan shanye, idan ma da ƙari a ƙaro." Zuba madaran ta yi a cup, ta buɗe jakar ta ciro wani powder ta zuba cikin na glass cup ɗin, kana ta juya sauran cikin goran ta jijjige. Ta yi mamakin ganin ya fito daga shi sai boxers yana mai faman gyarawa. Ɗauke kanta ta yi tana mai faɗin, "Hono, ai sai ka sa na ce na fasa cin abincin tukunna. Dama akwai mutum mai shekarunka da yake kula da jikinsa haka? God, you are so well built." Ƙara yage haƙoran sai ya dawo ya zauna yana mai faɗin, "Maza maza miƙo min." Ba musu ta miƙa masa cup ɗin, inda ba bai wata wata ba ya kwankwaɗe. Wani cup ɗin ya ta ƙara zuba masa ya shanye, har sai da ya shanye dukkan goran bai farga ba. Tun a kofin ƙarshe yake jin idanunsa na masa nauyi, ga jiri da yake ji. Kafin ta ce wani abu ya faɗa kan gadon ya kwanta cikin rashin sanin inda yake. Tura kafafunsa ta yi ta koma gefe tana mai faɗin, "Hono, ai ba a yi asarar abinci ba." Zama ta yi ta ci abincin iya cin ta, kana ta tashi don yin abin da ya kawo ta. Bidiyo da hotuna ta masa wanda ta tabbatar suna fita za su ɓata siyasarsa. Jakarta ta ɗauka bayan ta jawo bargo ta lulluɓe sa. Wayarta ta ciro ta kira mai mashin ɗinta wanda ya tabbatar mata yana waje. Kallon ƙofar ɗakin Wasim ta yi, murmushi ta yi ta ce, "Allah kaɗai ya san me ill-mannered brat ɗin can yake yi a ciki." Kaɗa kai ta yi da ta tuna faɗan su na ɗazun. "He is sick somewhere," ta faɗa tana mai shiga lift don barin hotel ɗin, sannan tana mai jin daɗi a ranta ta yadda mission ɗinta ya fara cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Washe gari da farin ciki Abla ta tashi, don ta san yau za ta ja kuɗi hannun wancan ƙaramin shegen. Makaranta ta wuce saboda tana da morning lecture wanda ta san muddin ta yi fashinsa za ta gani a kokon shanta. Kamar a mafarki tana zaune a cafeteria tana cin masa ta ji wayanta ya yi ƙara, alamun saƙo ya shigo har sau biyu. Ɗaya number Honorable ɗin ne, ɗaya kuma baƙuwar namba ce. Baƙuwan ta fara shiga don ta san na Hono shirmamme ne. An ba ta da time ɗinsa a yanzu, sai ta koma gida. Kamar ta tashi ta saka ihu a lokacin da ta ga message daga Arewa Home akan sun ɗauke ta aiki, ta zo interview ƙarfe 1 na rana. Jakarta ta ɗauka don ta ji ta ma ƙoshi, an dama lecture ɗaya ne da ita yau kuma ta gama, so ɗayan a Arewa House take son ta yi ta. Tana fita kai tsaye ta tari mashin ta ce ya kai ta Arewa Home wanda yake da 'yar tazara tsakaninta da makarantar tasu. Tsaye take bakin babban restaurant ɗin tana mai jin wani refreshment, and ta san tabbas za ta ji daɗin aiki a gurin, ko ba komai za ta ci abincin Arewa ta gode wa Allah. Da faɗaɗɗen murmushinta ta shiga gurin. Hanya ɗaya ta sani wadda ita ta taɓa shiga, wato main door ɗin da za ta kai ka restaurant, don haka nan ta nufa tana mai jin ɗan ɗarɗar a zuciyarta. Wata waitress ta hango tana mai tura tray ɗin abinci za ta kai wani table. Da ɗan saurinta ta ƙarasa gare ta ce, "Baiwar Allah, don Allah ina ne ake interview na sababbin ɗauka? 'Cause na samu message akan na zo yau ƙarfe 1."
Wani banzan kallon waitress ɗin ta mata, irin kallon tara saura kwata ɗin nan, kafin ta nuna mata wata hanya ta ce, "Ki bi nan, zai sada ki da lift, ki hau ki danna third floor, nan ake yi." Tana gama faɗan mata in short, ta juya da very arrogant look a tattare da fuskanta ta koma kan aikinta. Dan kallon ta Abla ta yi ta ce, "To, wannan shine ake kira farawa da iyawa." Hanyar da ta nuna mata ɗin ta nan ta bi. Tana ƙoƙarin shiga lift ɗin wata budurwa da ba za ta wuce kamar ta ba ta taho da gudun ta, ita ma ta faɗa lift ɗin. Kallon ta Abla ta yi, kana kallon ta ka san ita ma interview ɗin ta zo, ba ma sai an faɗa maka ba. Idanunta sanye suke cikin medicated glass masu babban frame. Kallo ɗaya zaka mata ka san she is nervous saboda yadda hannunta yake ta faman karkarwa. "Ke ma interview ɗin kika zo?" Abla ta tsinci kanta da tambayar ta. A ɗan tsorace ta juyo ta kalli Abla kafin ta ce mata, "Eh, and dole yau na samu aikin nan, dole. I have to get this no matter what." Tare ta yi maganan ya ba mu Abla mamaki saboda she is desperately in need of the work. "Allah ya bada sa'a," shine kawai abin da Abla ta iya faɗa. A tare suka fita daga elevator ɗin. Da mamaki Abla ke kallon floor ɗin wanda yake cike da ma'aikata kamar dai cikin kamfani. Kaɗa kai Abla ta yi abin da ta ce, ko ma wane ke da gurin nan gaskiya mai kuɗi ne, saboda ba za ka taɓa cewa wai restaurant ne da ake gudanar da shi ba cikin ilimi. Yarinyar da suka haɗu da ita cikin lift ɗin ta bi domin daga gani ta san hanya. Wata ƙofa ta ga an buɗe ta kutsa kanta, wanda ita ma Abla ta yi hakan. Mutum ɗaya suka gani zaune a kujera irin waiting chairs ɗin nan na ƙarfe. Ganin yarinyar ta zauna ya sa Abla samun guri ita ma ta zauna. Sun kwashe ya fi minti 50 a zaune babu wanda ya zo ko ya kula su. A lokacin har sun kai su biyar. Maza biyu sai sun ƙaru. Suna nan zaune kowa da abin da ke masa yawo a zuciya suka jiyo takun heels wanda ya kawo musu har bakin ƙofar shigowa inda suke. Tun kafin mai takalmin ta kai ga shigowa kamshin turaren ta ya shigo musu, wanda lokaci ɗaya budurwar kusa da Abla ta ce, "Yauwa, ta zo." A tare mutanen suka kalle ta, kamar a ce kar ma a ce Abla wadda ke mamakin yadda ta san wace ce tun kan ta ga fuskarta. Cikin son sani Abla ta ce, "Ita wa?" Ba tare da ta kalle ta ba ta amsa mata, "Ita mai mana interview ɗin. Kamshin turarenta kawai na ji na gane ta." Kafin Abla ta sake cewa komai ƙofar ta buɗe wadda ta bayyana wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa wadda a kallo ko za ta girma Abla bai fi da shekaru 2 ba. Kana kallonta ka san kuɗi ya zo na, domin inda babu za ta raɓe ta ma babu. Yar gayu ce wadda ba ma sai an faɗa maka ba, daga ganin shigarta za ka gane haka. Cikin takunta na izza da ƙasaita ta shigo, bayan ta kuma da wani saurayi wanda ya ɗauko mata jakanta da wasu takardu a hannu ɗaya. Jin sun gaida ta ne ya sa Abla ma gaishe ta. Wani irin kallon sha tara saura kwata ta ba ma Abla wadda ya sa ta ce, "To, yau kuma Abla anya an fito a sa'a." Sai da ta kuma ɓata musu wani lokacin kafin masinjan ta ya fito ya musu iso dukkansu zuwa ciki. Ta yarda ofis ɗin yake ta waje ba za ka ce babba ba ne a ciki. Izini masinjan ya musu da su zauna. Kallon tebul ɗin da hakimar ke zaune take tana mai taɓa baki taɓe taɓen baki taɓe taɓe a wayar ta Abla ta yi. Nameplate ɗinta ne ajiye yana kallon su wanda aka wa rubutu cikin black and gold ɗauke da sunanta, Nasrin H. Saraki. Taɓa baki Abla ta yi ganin sunan wanda kwata-kwata bai mata ringing bell ba, dan dama ba ta tunanin ya kamata ta sani, domin ko ba a faɗa mata ba Nasrin ɗiyar wani ƙazamin mai kuɗin ce. Kamar ba ta son magana haka ta fara ma Abdul Fatai gayan farko interview. Da digiri ya nema wanda aka tura sa ɓangaren business admin, sai maza biyu, ɗaya management department, ɗaya kuma kitchen, wanda ya bama Abla mamaki da ta ji wai har a five star ya yi aikin chef. Saura daga ita sai budurwar nan mai suna Maryam wanda ga gani intentionally Nasrin ta ajiye su. Kallonta ta maida kan Maryam ta ce, "Maryam, kin sake dawowa kenan, ina fatan wannan karan kin tabbatar da ingancinki." A ɗan tsorace da kuma duburbucewa Maryam ta ce, "Ranki shi daɗe, don Allah kar ki yi min irin na last time. Wallahi idan ban samu aikin nan ba mutuwa zan yi." Cike da rashin damuwa Nasrin ta ce, "Ai kuwa in dai baki ci cancanta ba sai dai mu ce Allah ya ji kanki, saboda nan gurin da kika gani hatta masu sharar mu ba jahilai ba ne. Don haka babu yadda za a yi ki zo da empty papers sannan ki ce kina so a ɗauke ki aiki a nan, wanda na san kafin ki zo kin ji tarihin gurin nan. Guri ne da classy masu kuɗi ke zuwa su ci abinci, sannan komai namu da kika gani a tsare yake da ilimi. Don haka idan kin san da jahilci kika zo to sai dai fa na ce miki babu abin da zan iya." Da sauri Maryam ta ce, "Yau a shirye na zo da qualifications ina, na gama secondary school." Wani kalalan kallo Nasrin ta mata kafin ta ce, "Well, za ki iya samu matsayin waitress. Malam Balarabe, zo ka kai ta ka nuna mata gun aikinta."
Bayan fitan su, Maryam ta dawo da idanunta kan Abla, wanda kamar ta cinye ta da idanu. Sai da kanta ta yi tana mai danna harshen ta gudun kar ta zagi Nasrin ɗin. Cikin kwanciyar hankali ta ce, "That is not necessary, saboda idan zan tuna ku kuka tura mana sako akan ba mu aiki, to mene na tozarci? Kalli, na san masu kuɗi irin ku da dama ba ku da aiki illa ku wulaƙanta mutumin da ya zo nema ƙarƙashin ku. To ni bari ki ji, ba a yin haka da ni. Kamar ita, ni ma secondary certificate ke gare ni, wanda ko da zan nemi aiki sai da na tura muku shi, and I'm sure ita ma waccan ta muku haka. Haka kamata yi tun a nan ku yi rejecting mutum, ba sai kun ɗanɗana masa zuma a baki ba sannan ku ƙwace. Ni ma da ke kallo na, ina shekara ta ƙarshe a jami'a and I can rule a bigger place than this in dai ilimi ne ke bayarwa." Miƙawa ta yi tana mai kallon speechless Nasrin, kana ta ce, "Ba sai kin ce min get out from my office ba, ki huta da numfashin ki, fita zan yi da kaina saboda I'm not that desperate, so please." Juyawa ta yi don fita a office ɗin, inda ta tsinci muryar Nasrin tana mai faɗin, "That's an amazing interview and you've got the job, sweetheart." Juyawa Abla ta yi tana mai kallon ta na ɗan wani lokaci kafin cikin arrogant da ta ga masu kuɗi na fama da shi ta ce, "I guess I have no choice but to accept it. Thank you." Juyawa ta yi ta fice, inda mutumin da ya nuna wa kowa ɓangaren da zai yi aiki ya mata jagora zuwa inda waitresses suke. Murmushi Nasrin ta yi tana jinjina arrogance irin na Abla. Haka nan ta ji ta burge ta and ta san definitely she will be a great worker. Wayanta da ya yi ƙara ta ɗauka ta kara a kunne tana mai faɗin, "Brother, what's up?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kin gama interview ɗin ne?" Murmushi ta yi da ta tuna Abla ta ce, "Brother, you can't believe it, yau na ga wata ta da kina wa arrogance ɗin da I had to give in to her, ta burge ni. Na san zaka so ka ganta 'cause this is rare wani ya burge Nasrin." Murmushi ya ce, "Gaskiya dai zan so na ga wannan yarinyar da kanwata ta ji ta burge ta. I'm coming though, fitowa na daga gida kenan. Yau mai martaba ya bani aikin wahala. Help me take files ɗin nan da na ce ki tafi min to management department ki ba wa Haris ya ajiye min." Tana kashe wayan ta lalubo files ɗin ta ɗauka don kai ma Haris ya ajiye masa kamar yadda ya buƙata ɗin. Daga nan kuma ta bar gun don yau ita da ƙawayenta suna da AP a Glitty Spa. A gajiye aka ta koma gida, duk da babu abin da suka yi yau ɗin da ya wuce introduction. Tana jin 'yan gulmamakin da ake game da director ɗin gurin, wanda ta je is young and handsome. Babu ɗaya da ya dame ta a ciki domin duk wannan ba su gabanta. Tana kwance tana sake sake-sakenta inda za ta biyo wa Honorable wayarta ta hau ruri. Dan cizon lips ɗinta ta yi da ta ga sunan mai kiran, tabbas ta yarda amfani kawai take da shi 'cause baki ɗaya ta manta da al'amarinsa. Ɗauka ta yi bakinta ɗauke da sallama, inda a ɗaya ɓangaren ya soke ajiyar zuciya ya ce, "Abla, wallahi ina son ki da yawa." Shiru ta yi, bata iya ce masa komai ba. Fahimtar yanayin da yake sa ta a lokacin da ya furta mata soyayya da ya yi ne ya sa shi kawar da zancen ta hanyar faɗin, "Ina ta ƙoƙarin samun layin ki bana samu. Gashi ina ta son sanar da ki labari mai daɗi da kuma mara daɗi, wanne kike son ki fara ji?" Dan shiru ta yi kana ta ce, "Fara bani mara daɗin." Gyaran murya ya ce, "An saki 'yan fashin da suka shiga muku gida, wanda abin ya fi ƙarfina ne, babu yadda zan yi, daga manyana ne. Labari mai daɗi kuma shine a cikinsa an yanke ma wanda ya harba ashana hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda kuma ya ba da odan zai yi shekara 20 a gidan yari." Wani daɗi ta ji a ranta inda ta ma Allah godiya kana ta yi masa duk wanda bata ma san irin adadin godiyar da za ta masa ba. Ko da ta sanar da mamanta da 'yar gwal labari, su ma ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba, at least ashana bata mutu hakan nan ba, an sama mata justice. Cikin kwanciyar hankali ta yi selecting vids ɗin Honorable bayan ta karanta saƙonsa da yake cewa, "Sahiba, me ya faru jiya ina ta kiran ki kuma kin ki ɗauka?" Mintuna ƙalilan da ta tura masa ya kira ta, wanda sai da yayi ya fi a irga kafin ta ɗaga tana mai faɗin, "Ya kuma aka yi?" Daga gakkiyar murya ya ce, "Menene wancan ɗin da kika tura min? Kina son ki nuna min halayyar karuwai 'yan tasha ko? To bari ki ji. Kafin ƙiftawar ido zan iya ɓatar da dukkan danginki, don haka maza ki goge duk abin da kike da shi a kaina, idan ba haka ba kuma za ki gane kin ɗana tarkowa inda bai dace ba, shegiya kawai." Wata irin dariya ta sa ta ce, "Hunu kenan, ni za ka yi blackmailing? To ai bari ka ji. Abla nan ta fi ƙarfin haka. Na wuce tunanin duk wani ɗanyen fasiki da ke fama da tumbi a gaba. Ka je ka tambayi amininka, na san tabbas zai baka shawara ne akan ka bi ni a sannu saboda ya san gaman babu kyau. Bari ka ji. Bari ka ji na faɗa maka, ko a haihuwa a shegiya ta na zo, abokinka zai baka labari, sannan bani da abin rasawa, kai ne kake da shi. Wallahi billahi ka ji na rantse maka ko?
A cikin mintuna 2 zan tarwatsa ka da dukkan abin da kake takama da shi, saboda ni na fi ka iskanci da rashin arziki. Idan kuma kana ganin ƙarya nake, ni da kai tsinanne ya fasa. Duk ta kashe wayanta. Kamar me ya fara auno mata kira wanda tana kallo ta ki ɗauka, har sai da ya yi mata 20 missed calls kafin ta ɗauka, tana mai faɗin, "Ba za ka rabu da ni ba kenan." Cikin wata irin murya ya ce, "Kalli nan Abla." "Na ji, me kike so a yi?" Murmushi ta yi don an zo inda take so a zo. "Ina son ka tura min miliyan 3 account ɗina." Da hanzari ya ce, "Miliyan 3 fa?" "Eh, ko ba za ka tura ba ne? Na san kana da ita tunda kana kashe ma karuwai fiye da haka. And na san kana son mutuncinka da takararka fiye da miliyan 3. Zaɓi yanzu ya rage ga mai shiga rijiya. Ka yi tunani mai kyau, ko kuɗi ko rasa kima da takara." Duk ta kashe wayanta. Har ta kwanta ta ji message ya shigo mata wanda ta tabbata na kuɗi ne. Ile kuwa tana dubawa kuɗin ne. Kafin ta ajiye wayan ta ga kiransa wanda yana kan shigowa, ta kashe wayanta. Ta san a yanzu ta kai sa limit ɗin da ya kamata a ce ta kai sa. Duk ta'addancinsa babu abin da zai iya gare ta, saboda ta san Alhaji Salisu ba zai taɓa barinsa ba. Washe gari suna karyawa ta kalla mahaifiyarta ta ce, "Mama, na tambaye ki mana." Kallonta Hajiya Maimuna ta yi ta ce, "Ina jin ki. Da kuɗi da ni, wanne kika fi so?" Wani dum Hajiya Maimuna ta ci tambayar. Kallonta ta yi da kyau ta ce, "Wannan tambayar Allah ya sa lafiya." Murmushi Abla ta yi don ta san menene ma amsan tambayar. Wayanta ta ɗauko ta yi mata transfer na miliyan 1. Da mamaki Hajiya Maimuna ta ɗauko ta kalle ta ce, "Ina kuma kika samu wannan kuɗin?" Miƙewa Abla ta yi tana mai faɗin, "Fake concern again. Mama, na sani kin sani kina son kuɗi fiye da komai, so don't ask me ina na same su. Idan na baki kawai ki karɓa ki ci. Ina ce ke da son samun ki ne kin riga ni kai ni gun alhazawa. Da son samun ki ne da kin riga kin kai ni gun alhazawa. To yanzu gashi ina baki millions, kawai ki karɓa ki shiru." Tana ƙarshen maganarta ta bar gurin don dama don ba ma ta san sauran abin da za ta ce gaba. Makaranta ta nufa kai tsaye domin yau tana da test. Bayan fitowarta daga test ɗin ta ji kamar ana binta. Tsayawa ta yi don son ganin wanda yake binta. Kamar kuwa yadda ta yi tsammani, wani classmate ɗinta ne wanda bata san sunansa ba yake binta a baya. Da mutum ɗaya take mu'amala a class ɗin, wato class rep, shi ma saboda updates, amma bayan haka babu wanda za ta fito ta ce wai tana abota da shi. Idanunta ta ɗora masa tana mai son jin ko lafiya. Da inda inda an sauran ya ce, "Suna na Sahib, class ɗin mu ɗaya ni da ke." Sai kuma ya yi shiru. Hannayenta ta yi folding ta ce, "Uhum, sai me kuma?" Da ɗari ɗari ya ce, "I've been noticing you since day one and ina son na miki magana ina tsoro. A yanzu we are almost done, na ce bari na gwada miki magana." Idanunta da ta fahimci yana kaucewa ta zuba masa na 'yan wasu lokuta kafin ta ce, "I guess ya kamata mu samu guri mu zauna mu yi magana ko? Saboda mutane za su fara tunanin ina bullying naka ne." Ƙasa yi da kansa cike da kunya. A ɓangare ɗaya kuma ya ji daɗin yadda bata masa wulaƙanci ba kamar yadda abokansa ke ikirarin za ta yi masa, saboda kowa a ajinsa kallon mara mutunci yake mata da kuma mai girman kai. Duk da babu wanda ya san ita ɗin ɗiyar wane ne, amma da daman su ɗaukan 'yar wani mai kuɗin suke mata. Ko da suka samu guri suka zauna, idanun Abla ba su daina kallon Sahib ba, wanda shi kuma kunyar duniya ta lulluɓe sa don shi mutum ne mai kunya. Jakanta ta buɗe ta ciro Coke na gwangwani ta miƙa masa ɗaya. Kin karɓa ya yi, ajiye masa ta yi a cinyarsa ta ce, "Na san kana son zama friend ɗina ne ko baka faɗa min ba. And sharing Coke ɗina da ka ga na yi da kai yana nufin na karɓe ka, saboda I don't share my Coke with just anyone." Hannu Sahib ya sa ya ɗauka yana mai faɗaɗa murmushinsa. Duk da shi son da yake har ransa, amma jin ta ce abota za su yi bai bata masa rai ba, don ya san at least sun gina wani abu. Buɗe Coke ɗin ta yi ta fara sha tana mai kallon flowers ɗin da ke ɗan nesa da su. Kana ta ce, "Alaƙa da ni have a price saboda ina da reputation, and maybe after ka san ni wace ce ba za ka so ka ci gaba da alaƙa da ni ba." Murmushi ta yi ta ƙara sipping Coke ɗin ta, kana ta kalle sa ta ce, "Ka haɗu Sahib, sannan ka yi kama da kamilallun maza 'yan gidan tarbiyya wanda Abla a opposite take. Kar ka damu, zan faɗa maka wace ce ni, amma ba yanzu ba, don yanzu ina da wurin zuwa. Muga wayanka." Babu musu ya cire key ya miƙa mata. Wallpaper ɗinsa ta kalla, family picture ɗinsu ne akai wanda kana kalla ka san happy and respected family ne. Contact ta shiga ta saka number ɗinta ta ce, "Ga 11 ɗina, and by the way, you have a nice family." Jakanta ta ɗauka ta rataya a kafaɗa ɗaya ta ce, "Bye, bari na tafi kar na yi late." Ta juya ta fara tafiya ta tsinci muryar Sahib yana mai faɗa, "I don't care about wani abu mara kyau akan ki, 'cause na sani ke mutuniyar kirki ce, sannan babu abin da zaki faɗa a duniya mara kyau akan ki.
Zai sa na ji zan guje ki. Murmushi ta yi ba tare da ta juya ba, ta ɗaga masa hannu alamun bye bye, ta bar shi kamar saurayi ɗan shekara 18 da ya sanar ma da crush ɗinsa soyayyarsa a karo na farko. To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku kasance tare da ni Cuci domin ci gaba da jin wannan labari na Abla Adnan. Mu kwana lafiya.